Batun iPhone 16 ya zama tashin hankali, inda matan da ake siyawa suka shiga ɓoyewa saboda zargi. A duk shekarar da iPhone ta fito, sai ya zama kamar wani dabi tsakanin masu ikon mallaka da waɗanda ba su da iko ko ra'ayin mallakar wayar. Wanda wasu ko musamman 'yan midiya ke suka gami da jifa zarge-zarge ga waɗanda suka mallake ta, musamman mata. Mafi akasari an fi ɗauka da zafi in aka ga jaruman fim da ita, wanda kuma suna daga cikin masu rige-rigen nuna sun mallaki wayar a shafukan sada zumunta. Duk da zarge-zargen da ake musu cewa ta black market suke samun kuɗinsu. A wannan shekarar ma dai wayar ta fito da farin jini a gurin 'yan gayu da 'yan fafa kamar yadda ta saba, inda ta fito a farashin da ya kama daga kan karamarta ta miliyan 1.300 zuwa mafi tsadarta da take kaiwa miliyan 2.700 har miliyan 3 tana kaiwa. Ya danganta da kasuwa ko ribar da aka ɗora maka. Kamar yadda aka saba, masu abin sun fara siya suna farke ta suna nuna wa duniya, wanda hakan ya fara haddasa fitina a shafukan sada zumunta, inda masu suka ke yi, masu nasiha da sharhi na yi, wanda hakan ya saka wasu da suka mallaki wayar suka fara ɓoyewa da ƙin nunawa.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Cikin wayanda suka fara bayyana siyan wayar dai, ma tsohon mata Adam A. Zango, Safiya Chalawa da Sama M. Inuwa da kuma wata 'yar siyasa a Zaria mai suna Barista Aisha Ahmad Muhammad. Su ne aka fara jin ana cece kuce an gansu da wayar. Inda a ƙasa-ƙasa ake zancen jaruma Ruki Alim mata siya, sai dai ita ba mu ga wani tabbas na siyan wayar tata ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masoya na, ku zo mu buɗe iPhone 16 ɗina da ne da ku. Jiya na kira baby a waya, na ce baby, ya ce menene sarkin rikici? Na ce baby, iPhone 16, ya ce to ba damuwa, an gama. Sai me kuma? Na ce wallahi baby ne shikenan. Ya ce min to an gama, gobe insha Allahu rabbi zan sa aka miki har ofis. Gashi nan kamar ya ce min alkawari ya cika. Baby, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara dukiyarka albarka. Wallahi bani da bakin da zan yi maka godiya. Duk abin da na ce maka kai min kana min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Turn it. Let us see, is it 16? Yeah.
Yeah.
Yeah. Congratulations.
Kai, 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 kai! iPhone 16 ta fito ba! iPhone 16 ta fito ba! Barke ya wadata! Kai, barke ya wadata! Kowa ban mai kayansa! Ya ɗauka sama nauyinsa ne!
Za mu fito mu yi magana, musamman ma ni da magana na ta kowa zafi, inda ka san an zuba mana gas haka bakin nan nawa yake. Ba na gani na shiru. Yawwa, saboda haka ku ɗin nan da ake deceiving ɗinku, wance ta siya iPhone 16, wayyo ni wannan wayan sai a mafarki. In kika ƙi mutuncinki, kika ƙi kimarki a matsayinki na ƴa mace, Allah ya aurar da ke ga namiji mai hali, namiji mai hankali, namiji wanda ya san abin da yake da kuma yana da hali, yana da kasuwancin shi, masha Allah, zai iya siya miki abin da ya fi iPhone 16, kai zai iya siya miki gida, ya zama kadara ake cewa ko kadara. Amma yanzu da ke yawancin bamu da hankali, yawancin mu daƙiƙai ne, wasu dan ce wasu sun siya, eh, wasu da kuɗin su suka siya, kila na halak malak, oho, wannan ku kuka sani. In ma shi kuka je kuka aikata aka baku, ba raba zunubin za a yi a bani nawa ka san ba. Yawa, saboda haka kuka ku da kuke zuwa comment section kuke kukuta, wayyo wai God when Ni kam ni da iPhone 16 ne a mafarki. Ki kwantar da hankalinki. Wallahi tallahi abin da ya fi iPhone 16 za mijinki zai siya miki idan har kika tafi gidan shi da mutuncinki a matsayin ki na ya mace. Ya ji ki a mutuncinki, ba wai zuwa kika yi maza suka gama karar da ke ba. Tukuna kika shigo gidan shigo, to na rantse miki da Allah, abin da ya fi iPhone 16 ma zai siya miki. Saboda ku kwantar da hankalin in sha mata Allahu. Me yasa iPhone 16 ko? To ta riƙe wannan saurayin nata, su yi aure, su rufa ma kansu asiri. Wallahi tallahi waya ba achievement ba ne ba. Da mai 16 ɗin, da mai iPhone 6 ɗin, da mai Spark 20, da mai Spark 10, duk jirgi ɗaya ne. In ka kira da iPhone 16 ɗin ka zan ɗauka. In kika kira ni da iPhone 17 ma, 18 ma zan ɗauka. So ka ku damu kanku ba. Ku ƙyale su, yawancin su, ban ce duka ba, ka a zo a ce na ce eh din na ce ɗin. Yawancin su idan kun san me suke aikatawa, a ba su wannan iPhone 16 ɗin mai ido uku, wallahi kare ma ba zai ci ba. Wallahi, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Saboda ku rufa ma kanku asiri, ku rufa ma kanku asiri. Yawwa, ta ni dai shawara na baku. In ta riƙe mutuncin ki, kika kiman ki a matsayin ki na mace, duk abin da kike so mijin da zaki aura kuma zai aure ki, kuma kika aura zai miki abin da duk abin da ranki ke so. Allah ya sa mu dace. Aka ba masu tsohon jini ma, balle mu iPhone 16. Let me try my luck and call my baby na mai shagwaba. Maybe iPhone 16 nake so. Ni da ita kaɗai nake so. Hello baby. Baby, I want like here. Suna baby lafiya lau, amma dai akwai ɗan matsala. Baby, iPhone 16 Pro Max. Mene mene? Ba na ji da kyau da Allah, me kace? Ban gane sai na zo Abuja ba. Wani irin magana ne wannan fa? Kuɗi fa kawai zaka an tiya min na je Baka Plaza. A shagon ma akwai wayan nan. In ma babu a shagon mu, za mu samu a MK Phone Apple Store. Da zaka ce mu wani wai sai na zo Abuja. Kaman ya na zuwa Abuja. Ranar zan dawo ko kuma ya za a yi? Sai na yi sati 2 kafin a bani iPhone 16. Ana ɗan iska ne. To ban gane ba ka ake a bani iPhone 16 ɗin da a wannan ba duk bige ne, tun da dai su beban bebe sun ce ba za su siya mana ba, ba mu yi aro. Duk dai bige ce, ba mu kira MK Apple Store. Hello abokina. Wallahi wallahi wanzo shago ya kake? Yawwa, kana ji dala ne da na wannan su wuta. Magana muke na iPhone 16. Kuna da wannan pink ɗin a shagon ku? Yawa, ita daga ana yayi ta ake buɗe. Abin da zai faru, zan zo shago gobe, sai ka ara da ka suna kana da yar mota, to zan shiga gaban motar, sai ka ɗauko min waya a shago. Za ka ji mana yadda za a yi. Yawwa, sai ka ɗauko min wayar, sai mu buɗe. Eh, sai mu buɗe kamar na minti 2 haka, sai na yi bidiyo ina baby bisa ina ya aiko min da waya. Yawa, ka gane abin ai. Sai na buɗe, na yi babu, na ɗan kunna ta, amma ba zan yi activating wayan ba. A kai ba za a yi settings ba, za a yi activating wayan ba. Aka gama bidiyo, bidiyo ya kare, sai a mai da leda, a je a yi seal, a mai da shago. Sai na biya shi ma nawa fa minti? 10,000. Haba MK, ka rage min 2,000 mana. Ai 5,000 ya zama da baka 25,000. Ya haƙuri, minti 3 zan yi ina ɗan nuna ma 'yan TikTok su ma su san cewa baby na yana so na. Ai ka gane irin abu. Yawa. Eh, pink ɗin nan zaka ɗauko. Eh, na ga ita aka fi siya. To ba da ba. Yawa, na gode. Gobe za ku wani da iPhone 16 ina. Bye bye.
Ka ji ana cewa tsoho baby saboda iPhone 16 a santan marke.
iPhone 16 ta fito ba. Ai yadda ta fito ɗin nan, ina gaya maka. Ina gaya maka. Yadda iPhone 16 ɗin nan ta fito. Ka gane ne? Yanzu ga baki ɗaya santan marke ba ɗaki. Duk wata santan marke ba ɗaki a Najeriya. Saboda yaran matan nan namu sun ji iPhone 16 ta fito.
Duk ɗakin da ka liɓe sai ka ji yarinya tana,
"Daddy, wancan lokacin kama alƙawarin iPhone 15 baka sai mana ba, yanzu ga 16 ta fito." Shi kuma sai ka ji sugar daddy ya ce,
"Ya yi wancan lokacin ba kya ba da haɗin kai ne kamar yanzu da
Kun tsaya
Da zai kashe ku da kanku, ku samu maza ku yi aure in kuna so ku tsufa da ƙwarin ku.
Wai ni Abba, amma yarinya nan harja ce ko? Ba ta jin ci ko? To ai na gane duk wani abun zamani da za a baya mai dan babban kuɗi ita take fara mallaka. Kai, harija ce, ba ta jin ci. To sauran matan tafi sa'a da ita kaɗai za ta dinga samu, su ba su samu ba. Haka fa kwanaki ma naga an bata GLK. To kuma yanzu iPhone 16 ɗin ma ita ta fara riƙa. Kai, harija ce. Wannan harija ce. Ba za ka faɗa min gaskiya ba dai kawai, malam, harija ce kawai, sai dai in ba ka faɗa min gaskiya ba, amma kowa ma ya san harija ce wannan. Karkare na mun hankali harija.
Kai jama'a, dan Allah ku mun tagging ɗin Sama Inuwa da ita da 'yan matan nan da suke fitowa suna nuna duniya cewar sun mallaki iPhone 16. Yanzu na ga abin mamaki, yanzu haka, yanzu nan dawowa ta, wani abokina ne ya kira ni yanzu ya raka shi. Mai gidansa ya aike shi familin wani babban mutum a garin nan wanda ba zan iya faɗa muku sunansa ba. Mun je mun kai musu iPhone 16, an raba musu yacce ka san awara, da ɗan ya da ɗan ƙani da ɗan kawo da waye. An kira su, an zo an raba musu iPhone 16 yacce ka san awara. Kun zo akan kun mallaki iPhone 16, kun zo kuna bidiyo. Ban san cewar fitowa mutum ya ringa nuna a duniya shi yana da shi tsiya bace ba masu yau. Ai ka fito ka nuna duniya kai mai shi ne ma ƙarya ne, matsiyaci ne kai. Kuma kun fito kuna bidiyo ma mutane suna zagin ku, suna muku kallon yan tafiyar kafa, yan tafiyar kafa a kalli silin. Ku buɗe ido da Allah, ku waye, ta ku wari take yan Kannywood. In dai kuka fito kuka yi wani abu, mutane zagin ku suke. Ya kamata ku ringa buɗe ido. Wallahi fitowa kuna bidiyon nan ƙauyanci ne, in gaya muku dar ƙauyanci ne. Ni yau ganau ne, iPhone 16 yacce ka san awara, awara haka aka raba ta a gabana. Kai, Allah ya samu dace, Allah ya azurta mu.
Wai ta yaya za ka mallaki iPhone 16 kuma ba ka da jarin naira miliyan 100? This is a questionable thing. Mai faru? Na kasa gane wannan lamarin fa. Ba fa zai yi ka mallaki iPhone 16 naira miliyan 3 kuma kai ba ka da jari na naira miliyan 100 ba ko miliyan 50 ba. Kai kana ji ka san cewa akwai wani ɗan kolo-kolo. Mai faru? Mun ji wasu gunduma-gunduman tafka-tafkan gabza-gabzan abubuwa da ake aikatawa kafin a mallaki ita wannan iPhone 16 din. Amma fa inda muke samun labarai, 'yan Najeriya sun fi kowa cika hannu da ita wannan iPhone 16 din. To sai dai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya shirya mu shirin addinin musulunci, ya kiyaye mu da muguwar kaddara, ya raba mu da mugun ji, mugun gani da kuma son zuciya da kuma son abin duniya da kwaɗayi. Dan dai shi yake sa duk aikata irin wannan abubuwan na banza dofi. Allah subhanahu wata'ala ya mana mai kyau, amma dai da matsala fa, iPhone 16 fa ta fito fa.